To, ya ce faƙama bi Makkata 10 sinina wa bil Madinata 10 sinina. Ya zauna a Maka shekara 10, a Madina ma shekara 10. Wannan da gyara ko ba gyara? Eh? Eh. Kaga ya zauna a Makka shekara 10. Suka ce shekara 10 daga farkon da ya zama annabi ko daga lokacin da aka ce a ƙumfa anzir ko wa rabbaka fakabbir ko wa siyabaka fatahhir. Tunda dama sun ce mai ashafa ya ce wadda ta mai da shi annabi ita ce ikra, wadda ta mai da shi manzo ita ce mudaththir ko. To da haka in daga ikra ne zuwa hijira shekara 13. An gane ko? Amma in daga mudaththir ne zuwa hijira to shekara 10. An gane ko? وتوفى رسول الله وتوفاه الله تعالى على رأس 60 سنة. Kuma Allah ya karɓi ransa yana ɗan shekara 60, shi ma 63 ne. Haka ne ko? Yana ɗan shekara 63 ya bar duniya. Ya yi jinya ta kwana 12. Haka malamai suka ce. Daga lokacin da ya fara jinya zuwa lokacin da ya bar duniya. Da haka ranar daga tun yana yin sallah da kansa ya dawo, Abubakar ne yake jan sallah. To daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki karɓi rayuwarsa ranar Litinin da safe. Ranar da aka haife ranar ya koma. Haka ne ko? Za mu yi bayanin wafatin nasa a can gaba. Tunda duk wannan dama ɗan fahim baki muke ko? Walaisa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratun bayda. Yace a kansa da gemunsa babu gemu, babu furfura 20. Babu furfura ƙwaya 20. Shekararsa 63 cikin baiwa. Amma babu furfura a kansa guda 20. Sun ce akwai a uhiriyarsa nan da aka tambaye shi ma, ya Rasulullah, ya muka ga kayan furfura? Sai ya ce shayyabatnil huɗu wa akwata. Ya ce suratul huɗu da ƙawayenta su suka sa na furfura. A wata ruwa ya ce shayyabatnil huɗu wa amma ya tasa'aluna. Ya ce da suratul hud an ce a fastaqim kama umirta ko? To wannan fastaqim kama umirta da kuma amma ya tasa'alu. Kaga wannan surorin nan gajeruwan nan da ake karantawa a sallah, da mutane sun san fassarar su, da imani ya cika mana zuciya. To ba san fassara ba. Kawai dai kuma yanzu in ka ga kawai dai mutane yanzu abin da suke so ka karanta inda suka iya. Ko ba haka ba ne ba? Ni da nake karantowa misali da lokacin sai in karanto can sama. Na karanto can sama sai mutane suke ganin baka san daga inda nake ba, baka san ina za ni. Sai ka dinga ganin tilawa kawai nake yi. Saboda baka san daga inda nake ba, ko baka san ina zan tsaya ba. Da haka sai mutane wannan ya zo ya ce malam ka rage da Allah, wannan ma ya zo ya ce malam ka rage. Wani ma ya ce wallahi in na ji ka kamo suran nan sai in ji kamar na rufe ka da duka. To amma sai na ce to kai, sai na dawo ƙasa nake karantawa. To tun da mutane sun san daga inda na taso, sun san daga inda na tsaya, to ko abin da na karanta ma ya fi wancan yawa, sai ka ga an zauna lafiya. Ko ba haka ba ne ba? Ba a san fassara ba, amma an san daga inda nake kuma an san ina za a. Shi wani mutum baya so ka ajiye a duhu.
An san da inda za a yi ruku'u.
Yauwa, ya san inda za a yi ruku'u kuma ya san an kusa, amma shi baya so ka jahi bai san an kusa ba. To malam, wannan littafi mun ɗan taɓa kaɗan ko? Yasa muka ɗan ce mu ɗan taɓa kaɗan kafin in Allah ya kai mu bayan sallah sai mu ɗora in an samu littattafan. Amma ya kamata a ce saboda shi wannan karatun yanzu muna da buƙatar a ce mun san mun karanta littattafan da suke bayani akan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da yanayinsa da yanayin halittarsa. Saboda wannan abun mutane sun fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da daraja, yana da kima, yana da martaba a zukatan musulmi. Da haka kowa idan yake yana so idan fare mu ma sai idan fare mu da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne ba? Da shi ake damfarar mu. Mutum ya gaji ya ce ya yi mafarki kwanakin baya a nan kusa da kuɗin nan, ba zan faɗi garin ba. Haka kawai ya je ya sayo sabon hirami, sabon hirami ya siyo. Saboda haka da safe an yi sallan asuba a nan kusa da ku ne. Ka gane? Sai ya ga masallaci bayan an yi sallah asuba ya tashi ya ce astaghfirullah, ya ce na taso ina bacci aka ce tahi, sai na taso na yi alwala zan shiga masallaci sai ga wani farin balarabe, sai muka higa tare da shi, a he annabi ne. Astaghfirullah. Yana zuwa sai ya ce mi sallah, sai ya ce to, sai muka yi sallah, sai ya ɗauki hirami sai ya bani. Kun ga wannan hiramin ya ban mutane ko yana faɗar haka, sai aka ɗaura amalanke, aka tafi aka je aka ebo jar ƙasa, aka je aka saro maina, aka yi rumfa, aka sa zana, aka baje gurin da jar ƙasa, aka samar benci, ake zuwa ake neman tabarraki, ake bashi kuɗi. Ana haka ɗin nan ne ba yana faɗi sunan garin ba. Allah ya samu dace.
Wala nan ma an taɓa yi. Wani yarinya ce ma 'yar ƙanƙanuwa.
Na'am.
Can kusa da gidanmu ne daga gabar kaɗan. Kaɗan wuce gidanmu haka wajen layin waje.
Na ji.
Kullum ni duk sanda aka wuce ni ya je abin da maganar ka a can.
Ka ji ba?
An ce makiya manzon Allah.
Allahu akbar. To ni ma wata mace ta zo guri na ta ce min, malam zuwa ne gurin ka, na ji a lasifika an ce akwai annabi da za a yi. Na ce annabi kuma? Ta ce eh, kuma ni ina jin ne ce. Sai na ce yanzu ke ɗin annabi ya ce? Na ce to kin san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ta ce ta san, tana jin sunansa. Na ce to shi ne annabin ƙarshen zamani, daga hi ba wani takara zaki da hi. Sai ta ce a haka ne? Na ce hi haka ne. Sai daga baya na ji an ce sai ya dace har maulidi ta yi. Wallahi tallahi. Wani ma wani yaro ɗan ƙwaya ya zo ya same ni, ya zo yake gaya min wai wali ne. In ce to, in ce wali ne kai? Ya ce eh. In ce to masha Allah. In ce to amma fa a dinga zikiri. Ya ce ai zikiri kullum yana yi lahaula dubu. Allah ya taimaka. To a ƙwaya yake. Allah ya sa mu dace. To sai malam kafin wannan dai mun yi gabatarwa ce. Littafi ne wanda yake mai muhimmanci. Mu a can a shafa muke kuma mun kusan gama ma. Littafin yana da kyau. Inda a ce su waɗanda suke karanta yanda suna aiki da shi, da wayannan abubuwan duk ba za a yi ba. Sai ka ga abin da mai ashafan ya karanta kuma ga shi mutane suna karanta a rediyo. To amma da yake wani karatu ake na gudu ba tare da ka fahimta ba, to shine abubuwan duk baya fitowa fili. To amma in mai ashafa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen fitar da duk wasu abubuwa wanda zai tabbatar da har lokacin da ya zo babu munasahatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na nasiha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko son Annabi, ko kuma yadda yanzu wannan satin da ya wuce abin da karatun da muka shine yanayin da sahabbai suke yi idan suka ji maganar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ce duk wanda ya ji an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai jikinsa ya bashi ya nutsu. Tarihin sahabbai, yanayin da suke yi idan suka ji an ce annabi ya ce bayan mutuwarsa. Idan kuwa yana magana, sahabi sai ka ji ya ce in yana magana ji za mu yi kamar tsuntsu ne a kanmu. Kaga in ya ce kamar tsuntsu ne a kanmu, kaga ai tsuntsu ba zai taɓa hawa abin da yake motsi ba. Ko? In dai abu yana motsi, tsuntsu ba zai hau kai ba. To ya ce kamar tsuntsu ne a kanmu saboda ko motsi ba ma yi, shiru muke tsit mu saurari Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin wayannan littattafan ya kamata a ce muna karanta su. Na haka mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ko dubu nawa ne, ko dubu nawa ne littafi, to mutum in ya saye shi ya gama. Yanzu in ka sayi wannan abun, sai ga wata rana in ka tsaya ka dage ga ka haddace, kai ma za ka ɗora wa wani. To Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa, za mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan.
Malam, ina tambaya malam.
Na'am.
Akwai ta aya cikin suratul Baqara tana cewa Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur.
Eh.
Wasu malaman sun ce wai an shafe wannan aya da ce haka ne ko?
An shafe ta?
Wai an shafe ta suka ce. Amma yan bidiya.
Ba a shafe ta ba. Tana nan.
Ana musu ne wai akan suna cewa wai ai ba wani waliyi in ba shehunan da aka san, in ba shehunan da ake musu wali, wannan maulidi.
Aka yi musu wali ba?
Eh, suka ce wai ba wali in ba wanda ake musu maulidi.
Eh.
Sun ce a Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladina amanu, duka wanda ya imani waliyin Allah ne.
Yawwa. Mu ma nan duk ai su ne, ko kuwa?
Suka ce ai an shafe wannan aya, ba ita ba.
Kai, rabu da su wayannan.
Sun ce shine ke
Shi to ai ka gane, shi karatu ba haka yake ba. Idan mutum ya ce maka an shafe wannan ayar, to sai ka ce masa wacce ce ta shafe ta? Tunda dai dole in ka samu ayar da aka soke, to akwai wadda ta soke ta ɗin. To ka ce masa wacce ce ta soke ta, ko kai ne ka soke ta, ko ba haka ba ne ba? To Allah ya samu dace. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillah.